Duk wanda ya ce muku zaɓen da aka yi da Tinubu, Tinubu ya ɗauki kuɗi ya bamu, ku ce masa don girman Allah ya kawo shaida. In ya kawo shaida, ni na daina wa'azi daga yanzu har a hura ƙaho. Idan kuma sharri kawai ya kirkira ya haɗa mana da shi, ya Allah ka tsaye da mu da shi a gaban ka ranar tashin alƙiyama ka mana hukunci.
Amin.
Ya ce nawa na baku? Cin mishina ya ce ranka ne ba ma ka ba mu kuɗi ba, mu ma muna cikin talakawan nan da sanadiyar mulkin kai yunwa ta samu gaba kamar za ta kashe mu. Ya ce to zan zo in roƙi jama'a su zaɓe ni in zama shugaban ƙasa, sannan da gangan saboda ni ne shugaban mugaye in ƙirƙiro abin da na san ba zai taimake su ba, azab da su. Ya ce in na azabtar da su ribar me zan samu? Ya ce kuna jin Allah ba zai tsere ni a gaban sai tambaye ni ba ranar tashin alkiyama? Shugaba zai faɗa. Yace kuna ga ban san Allah zai tsere ni ya tambaye ba a lahira? Ya ce ba uzuri zan bayar ba, ku ba jama'a haƙuri, ku ce musu in Allah ya yarda za su ga canji.
Allahu akbar.
Ya ce sai dai zan faɗa muku abin da yake faruwa. Ya ce jariri ne uwarsa tana shayar da shi, kullum tana rungume da shi, tana girgizawa yana shan nono. To yanzu sai ya kai wani mataki sai aka ce a yaye shi. Idan aka yaye jaririn nan a duniya akwai wanda zai hana shi ihu?
Babu.
Akwai wanda zai hana shi ya kwana yana ƙwallon ihu? Aka ce babu. Sai sadaka babu mai hana ɗan Najeriya ya tsowa a halin yanzu, dan jariri ne da aka yaye. Ya ce amma jaririn nan in yi haƙuri za a kai lokacin da zai ci moriyar wannan yaye shi da aka yi ko ba za a kai ba? Muka ce an yi haƙuri ranka da wata ran ma haka za ka samu yana gurgura. Ya ce to ku ce musu su yi haƙuri, mu kuma za mu ɗauki mataki mu ga ya za a yi cikin gaugawa a samu sauƙin wannan halin da suke ciki. Maluman nan bayan mun dawo muka zauna, kowa in ka tambaye shi wace riba aka samu a wannan tafiyar, abin da zai maka faɗa maka shine ce na samu hujjar da zan gaya wa Allah a lahira, na sauke nauyin da ya ɗora mu. Wannan ita ce ribar da muka samu. Ba wai kai nauyin da ka ɗora mana ba, nauyin da wa ɗora mana?
Allah.
Allah ya ɗora mana mun sauƙi. Da ana masu surutu mun je Nijar mun sulhunta, amma mun ƙi je faɗa wa shugaban ƙasa gaskiya. Mun je mun gaya masa kuma mu gaya mishi ba.
An je.
Allah ka shaida. Amma kun san tun jiya da daddare zuwa gobe da safe kuma labarin da aka faɗa a Najeriya, sai aka ce Tinubu ya ga kwanakin zanga-zanga sun kusa, ya kira makwaɗaitan malaman nan ya yi taro da su, ya ɗora musu nauyi su je su bi masallatai su hana zanga-zanga. Sun karɓo kuɗi sun dawo. Yanzu wannan ita ce wani yadda kake nema, me za ka koyar da shi?
Babu.
Shi wannan bai ma da manufa, bai ma san damuwarsa ba. Bai sa shi kawai abin da aka ɗora shi da shi shine gaba da ƙiyayya da malami. To wallahi naman malamai guba ne, kana ce ka ce bala'i.
Allahu akbar.
To ba wannan ba, sai gashi an fidda tela tela ta banki. Ƙarya nake?
Gaskiya ne.
Ba ku gani ba? Wai an fidda kuɗi daga akawun ɗin Tinubu, shugaban ƙasa fa. Wato in ka zama ɗan iska na ƙarshe sai Allah ya ɓatar da basirarka. Wai shugaban ƙasa ne zai baka kuɗi wani daga akawun ɗin shi, zai maka transfer daga akawun ɗin shi, yadda zai tura wa mata ta kuɗin cefane, yake ba transfer daga akawun ɗina. Wai shugaban ƙasar Najeriya ne zai tura wa wani kuɗi, wai daga akawun ɗinsa zai mashi transfer. Kabiru Gombe 16 million. Sheikh Bala Lau 16 million. Sani Yahaya Jingir 16 million. Ibrahim Dahiru Bauchi 16 million. Sheikh Karibullahi 16 million. Ka san abin da zai baka? Farfesa Mansur, haka aka fi maluma. Da za ka ɗauki lamba akawun ɗin da aka ce an turo kuɗi, aka ce akawun ɗin malam wane ne, ka je bankin da aka ce a bankin ne, ka nuna musu akawun ɗin, ka ce kana so ka sani wanda akawun ɗin, da sun sa kwamfuta za su maka babu ma wannan akawun ɗin a bankin gaba ɗaya shi.
Lambobin banza ne kawai aka rubuta. Yanzu wanda zai iya zaunawa ya ɗauko lambobi ya haɗa, ya ƙirƙiri kuɗi har da adadin kuɗi, ya sanya sunan malami, ya ce wane ne ya turo a kai mashi. Wai wannan kuma shi yake so, su suke so kuma su zama shugabanninmu. Su ne suke so su gaɗa mana wai gyara suke so a kawo a Najeriya. Su ne za su faɗa maka matsalar su shi ne zanga-zanga. Me matsalar su? Ya za a yi a ci zarafin malaman? Saboda suna ganin ba su da barazana a siyasa sai malaman. Da suna cin karensu ba mai ba babbaka. Yanzu sai sun gama kullawa gaba ɗaya, malami zai hau kan mimbari ya magana, sai abin da suke shirya ya rushe. Ya za a wulaƙanta malaman su zama banza marasa daraja? Dama sun gama da sarakuna, sun gama da kowa, malaman ne kada suka gagara. To daga sanda suka samu damar wannan, ba wanda ya sai da zai faɗa alkhairi a Najeriya. Daga nan sai a bar ɗan banza su ci karensu ba babbaka. Allah kada ka gwada mana wannan lokaci.
Amin.
Allah kar ka gwada mana lokacin da za a yi ɓanna ba malamin da zai iya faɗa.
Amin.
Ko wani ya kasa, Allah ka ba wani iko iya faɗa.
Amin.
An bake da zanga-zanga don me? Ni ba da aka tsaya ba, sai aka turo mu wasu hotuna guda uku. Hoton wasu gidaje guda uku. Wani ka ta fara gida a bakin teku, ba ma a Najeriya gidan yake ba. Ni na tsammanin gidan nan ko a Barcelona, ko a Florida, ko a Los Angeles, ko a New York, ko a wani gari da ke bakin teku. Sai aka ce kun ga gidan Sheikh Kabiru Gombe.
Da kyau.
Ya Allah, kar ka bar ni in mutu sai ka bani ikon gina irin wannan gidan.
Amin.
Ya ba ku ce amin ba? Ya Allah, kar ka kashe Kabiru Gombe sai ka ba shi iko ya gina irin wannan gidan.
Amin.
Sai ka mutu.
Duk da wannan maganar da Malam Kabiru Gombe ya yi, duk da haka dai mutane maganar bai gama shigan kunnensu ba, duk da dai kuma malami ne gashi ya faɗi gaskiya, amma duk da haka dai a comment section suna ta kan ƙoƙarin so su ƙaryata shi. Amma ga yana ya ba da hujja daban-daban kun ji. Saka muku comments daban-daban tun daga farko kun gani kun karanta. Wannan na ƙarshe a nan ya ce, to ya labarin Dangote Refinery da aka hana shi aiki saboda ba a son ci gaban ƙasar nan? To gashi nan dai kuna gani comment daban-daban, kowa dai yana faɗa abin da ya san ya ga zai iya. Comment na farko a nan ya ce, Allah ya isa tsakaninmu da malaman da suke cin buguzun da musulunci. To gashi nan kun ga mabiye da shi, gashi nan dai duka comments dai haka, kowa dai ran mutanen garin Najeriya ya ɓaci sosai fiye da yadda kuke tunani, tunda ba sa son su kama maganar malamai. Amma ku me za ku ce game da wannan abubuwa da yake faruwa? Me za ku ce game da maganar Malam Sheikh Kabiru Gombe? To kuma menene, Allah ya sa mu dace. Su dai sun ce ba su karɓa kuɗi ba, kawai sun je sun gaya ma Tinubu abin da suka san za su gaya masa ne.
Da za su ga canji.
Allahu akbar.
Yace sai.